أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله بما تعملون بصير. والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. الحمد لله لا تنفعه طاعة من أطاع ولا تضره معصية من أساء. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يصبره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل وشرفه بالإيمان وميزه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء من الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. An wa musulmi na muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sani cewa muna cikin suratul Baqara, kuma wato mun fara zuwa ƙarshen sura. Shine Allah madaukakin sarki yake thumma aqaba ta'qiban shamilan, sai Ubangiji yayi ta'qibi wanda yake mai game duk abin da aka da surar ta kunsa, lima taqaddama min al-ahkam, da irin abin da ya gabata na hukunce hukunce. Wato Allah yana so ya comment akai, sai ce kadhalika yubayyinu Allah. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Mun ji wannan jiya.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
To sai Allah ya ce thumma raja'a siyaqu ila ma kana fihi min masail nikah. Sai Allah ya dawo da mutane kuma ina magana wato da su akan irin abin da ya kasance cikin shi na matsalan aure, wa ma ya ta'allaqu bihi, da irin abin da ya ratayu gare shi. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce walladina yatawaffawna minkum, waɗanda wato suke mutuwa daga cikin ku, yatawaffawna minkum, suke mutuwa daga cikin ku, wa yadaruna azwajan, su bar matan aure, Wasiyatan li azwajikum, wato su kamin su mutu kuma su yi wasiya ga matekun su nan, wato ga waɗannan matekun su, cewa wato mata'an ila al-hawli, wato abin nan idan al'ada ya zo in bai saba wa musulunci ba to ana amfani da shi, amma in ya saba wa musulunci ba za a aiki da shi ba. A zamanin jahiliya mutum kan ya mutu, wani yakan yi abin nan, ya fara matansa wasiya ya ce to idan na mutu ki zauna shekara guda cikin gidan nan, ko kuma yan uwana ku kula da ita har ta zauna shekara guda. In gairi ikirajin, ba tare da wato ajiyar da ita daɗi, ila alhaudin zuwa shekara guda. In gairi ikirajin, wato kar ta fita sai ta shekaran nan, ai la ya kharuju, kar su fita, wato abin nan su magadan mamaci kar su fita ita. Fayan kharajna har in ta fita.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Fayan kharajna har in suka fita bi anfusihin da kawunan su, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku ya auliya almayit, ya ku waliyan mamaci, shi ma fa'alna cikin abin da suka aikata fi anfusihin, wato ga kawunan su, min ma'rufin, wanda ya dace da shari'a, ba ku da laifi ciki. Na'am.
والله عزيز حكيم.
Wato ba ku da babu laifi gare ku, wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Wato walil mutallaqati, akwai ga mace da aka sake ta, mata'un, wato ajiyar da ita daɗi, bil ma'rufin, gurgurda da shari'a yake.
حقا على المتقين.
Hakan wannan haƙƙi ne alal muttaqin, ga masu tsoron Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To shine ce kuma Aqaba taqiban shamilan, sai Ubangiji kuma ya comment wanda ya game farkon sura har zuwa nan. Lima taqaddama min al-ahkam, wato ga irin abin da ya gabata na hukunce hukunce Allah ya abin nan fa kada sai ya ce wato kaman abin da sura ke karantarwa tun farko har zuwa nan, an yi summarizing waɗansu a muhimman abubuwa kuma ana karanta da mutum don kada ya manta. Kadalika ya ce haka nan ne kama bayyana lakum ma dhikra, kamar yadda aka bayyana, kamar yadda Allah ya bayyana muku irin abin da aka ambata. Yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum taqilun, wato la'allakum ay hankali. Tatadabbaruna fil hikmati, wato da Allah ku ayi lura cikin hikima da ke ciki. Sai kuma ya ce ne
ألم ترى إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Kuna an har kalamu ala al-hayat al-fardiyya, to a nan magana ta kare akan rayuwar abin da ya shafi mutum shi kadai, wala Iliya da kuma abin da ya shafe shi da jama'ansa. Wa fi ma yati, wato wannan abin da za a karanta kuma yanzu a kamul mu'amala, wato hukunce hukuncen hudda ne tsakaninka da ɗan uwanka, mu'amala ta kasuwanci ko ta zaman tare ko ta menene, wa nizamu jima'i, da kuma yadda ake tsara wato mutane, wato zaman mutane. Fahiya wannan ba ta yiwuwa illa bi ittiba'i awamirillah, sai da bin dokokin Allah. Wala in fa fiha hadar al-maut, in ana so a gina addini, wato a kyautata rayuwar mutane su zan abu guda, wato tsoron mutuwa zai amfani ciki. Wala tajlibu bil amani, ba wai da buri ne kurun shikenan abun ke faruwa ba, sai an tashi an aiki. Wa inna ma tuhadu bil jadd, wato akan same ta ne da ƙoƙari, wa firjul azm, da kuma wato niyya na gaskiya, wa istislamun li awamirillah, da kuma mika umarni ga mika wuya ga umarnin Allah. Saboda sai Ubangiji ya fara duk kisatin da wata labari da wata kisa da shi wacce take karanta da cewa anna hadar mautin, gudun kada a mutu, la yatilu hayatu, zai sa mutum ya tsawon rai a duniya ko yana sawa bai sawa. Sai ya ce me?
ألم ترى إلى الذين خرجوا من ديارهم.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani ba, ila alladhina kharaju, ga waɗansu mutane da suka fito min diyarin, daga cikin gidajen su.
وهم ألوف حذر الموت.
Waɗannan mutane ba kaɗan suke ba, ulufun dubabe ne, arba'atun su 4,000 ne, aw samaniyatun ko kuwa 8,000, aw asharatun ko 10,000, aw salasuna ko sun kai 30,000 ma, aw arba'una ko 40,000, aw sab'una alfan ko sun kai 70,000. Wasu mutane ne. Wato wannan ina karantar da cewa idan Allah ya kawo musiba a gari, idan kana cikin garin Allah ya kawo wannan fitina, kada ka gudu.
Kada ka ce zan gudu domin abin nan musiba ya fada gari. Zauna cikin garin a yi ta addu'a Allah ya kawo sauƙi. Kuma kai da kake wani gari wanda babu musiban cikin garin ku, sanda musiban ke faruwa cikin nan, kada ka kawo kanka ciki. Da ya daga can kai ta addu'a Allah ya sauka musu. Kai da kake ciki kuma kada ka gudu. Haka yake abin. To nan Allah ya kawo musiba ga waɗansu mutane, wato musiban babba sosai, suna ta mutuwa. To sai suka yi shawara, me ya kamata yi, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu gudu. Suka tattara kansu da ƴaƴansu da matansu da ƴan kayayyakin da suke iya ɗauka, sai suka fita suka wace suka bar gari. Sun bar gari, garin ba kowa. Ga su can a cikin daji kamar a gan suna tafiya. Mata suna ɗauke da goyo, yara ƙanana ana riƙe da su, tsofaffi kuma suna tafiya, ga jama'a na duk wajen 70,000. Me za su gudun ne? Saboda za su gudun wannan annoba da Allah ya kawo musu. Da shi kenan sun fita bayan gari kenan. Shine Allah ke cewa alam tara, shin baka gani ba, wato baka kai mamaki mana, ila alladheena kharaju min diyarihim, ga waɗannan da suka fita daga cikin gidajensu, wahum ulufun, alhali su gidaje ne wajen sun kai wajen 70,000, hadarar wasu don tsoron mutuwa. Wahum qaumun min bani isra'il, wasu jama'a ne daga cikin bani isra'il. Wa qa ta'un fi biladihim, wato sai Allah ya kawo musiban annoba cikin garin su, cikin ƙasar su. Safar sai suka gudu. Fa qala lakum Allah
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
To bayan sun fita gaba ɗayan su sun bar garin, sun tafiya da ɗan rata kaɗan tsakanin su da garin, gaskiya suna tafiya kamar a gansu suna murna kuma sun tsira. Fa qala lakum Allah mutu, sai Allah ya ce musu ku mutu. Gaba ɗaya sai suka mutu, da su da matan da ƴaƴan da jirajiran da tafin duk ga suna kwanci sun mutu. Thumma ahayahum, bayan sun mutu sai Allah kuma ya raya su ba da samaniyata ayamin, bayan kwana 8 aw aka tara ko fiye da kwana 8. Bi du'a nabihum Hizqil, wato wani annabin su ne sunansa Hizqil, sai addu'a ce Allah ka raya waɗannan mutane. Na'am.
إن الله لذو فضل على الناس.
Inna Allah la zu fadlin ala nas, lallai hakika Ubangiji wato ma'abucin falala ne ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Walakin sai dai aka fara, walakin na kafara nas, sai dai yawa yawan mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Kaga kenan musiba ya faru irin wannan a cikin gari, Allah ya kawo wata musiba ana ta mutuwa, cututtuka sun samu mutane, kai kana cikin garin kada ka gudu ka ce bari in tsira kada in je in mutu. In ka ce bari in gudu, kana gudu kana zuwa can sai abin ya same ka. Kun ga lokacin da wata musiba ta faru a Idi, haka nan kurin wuta ya ta kama abin nan, wuta gida ɗaya zai tashi sama da sau 30. Haka nan kurin ba komi ba wani abu sai wuta ya tashi. Aka wuta, kun ji wannan cikin ƙasa ko ba? To an ce akwai wata mata ta gudu ta zo abin nan Bali. Da ta zo da Bali da akwatin ta ajiye akwati. Ta shiga sanda zuwa sanda zuwa kama karo ta sha wuta ya tashi cikin akwati. Allah ya sauka. To irin wannan in ya faru addu'a ake yi, kai da kake cikin garin kada ka gudu. Sai fa in da kai tafiya ka dawo ne ba da niyan gudu ba Allah ya inda niyan gudu ne zai kama ka can. Domin ka tafi ta abin da ake gani a nan ka je sai kama ka da shi a dace ya kawo mana. Saboda haka sai ka tsaya a yi ta addu'a Allah ya sauka. Ko kuma da kuke wani wuri sai ku ta addu'a Allah ya sauka.
To kar ku zo kenan.
Eh, wato kar ku zo kenan. Ku yi ta addu'a Allah ya sauka.
Allah.
To Allah ya sauka.
Amin.
Sai kuma me?
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
To sai Allah ya ce wa qatilu, ku yaki fi sabilillah, cikin daga kalma ta Ubangiji, li ila dini, dan daga addinin Allah. Wa alamu, ku sani fa ya ku mutane, anna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne li aqwalikum, game da maganganun da kuke yi, alimun bi ahwalikum, masani ne game da halayyan ku, wato halin da kuke ciki. Fa mujazikum, wato Allah mai saka muku. Na'am.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
To sai Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah, shin waye zai bai wa Allah rance zai misali malihi, ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar fi sabilillah don tsaga addinin Ubangiji, qardan hasana, rance mai kyau, bi an yunfiquhu, wato ya ciyar da shi lillahi don Allah azza wa jalla, an tubi kalmar kuma da daɗin rai, fa yudaifuhu adhafan, Allah ya ninninka masa, wato ninkin da ninkin, Wato ad'afan kasira, wato mai yawa.
فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ay yudha'ifuhu lahu, sai Allah in ya tashi saka masa kuma ya ninninka masa ad'afan kasira, ninki mai yawa, min ashirin, daga 10, ila akthar, har zuwa sama da haka, min 700 har zuwa 700, kamar ya ce kamar yadda abin da ya zo.
والله يقبض ويبسط.
Allah ya kubu da Allah shi ke damƙewa arziki, wa ya kuma shi ke shimfiɗa arziki ga mutum.
وإليه ترجعون.
Wa ilayhi turja'un, ga Allah ake mayar da ku, wato bayan kun mutu.
ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل إذ قال
In ba da Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
To abin da za karanta yanzu kuma ina nuna cewa mutane iya da suka kai da wato iya da suka kai da yawan su, idan ba su da shugaba, wato a tarwatse suke. Wajibi ne mutane in suka taru su sami wani wanda zai zama shugaban su, su zaɓe shi wanda zai haɗa kalmar su zama abu guda. Shi yasa manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ko tafiya za ku yi, in kun kai ku uku, ku zaɓi mutum da ya zama shugaban. Saboda haka mutane suka taru don yin wani abu ba su da wani shugaba wanda duk abin da ya faru za a koma wajensa, wato kaga a tarwatse suke, kansu ba haɗe yake. Kuma wajibi ne har in an zaɓi mutum ya zama shugaba, to wajibi ne a yi masa biyayya gwargwadon yadda Allah ya ce. Kada a wulaƙanta shi, kada a ci mutuncinsa, wato har in an ga ya kuskure a gyara masa. Kuma wajibi ne a yi masa biyayya a bisa hanyar Allah. Amma in ya ba da doka cewa a yi abu kaza, haka abin nan ya saba wa addini, ba za a masa biyayya ba. Kai in kace ka masa biyayya, Allah zai rusa ka da kai da shi duk gaba ɗaya. Saboda haka Allah yake cewa alam tara, shin baka gani ba, ilal malai, zuwa ga waɗansu jama'a, min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il, min ba'di Musa, bayan mutuwar Musa. Wasu mutane ne, wato qissatukum wa khabrukum, shin labarin su bai zo maka ba? Idh qalu li nabiyyin lahum, sana suka faɗi wa wani annabi nasu, huwa Shamuilu, ana kiransa Shamuilu, min nasal Haruna alaihi salam, daga cikin tsatson Haruna, amincin Allah ya tabbata gare su, dan uwan Musa. Suka ce abu asalana malikan, ka wato ka naɗa mana sarki mana, ka naɗa mana wani shugaba, nuqatil fi sabilillah. In ka naɗa mana shugaba, za mu tafi mu yaƙi don ɗaga kalma ta Ubangiji. Nan tazinu bihi kalimatuna, wanda yake kalmar mu zai haɗu gare shi, wa tarji'u ilayhi, sannan duk wata gaddama za mu koma gare shi, in an cuce ne je wurin shi, ya je wajensa, sannan duk abin da zai faru shi zai ba mu doka cewa a yi kaza, a bar kaza. Ba ka ga muna zaune ba mu da wani shugaba, kuma kai ne annabi cikin mu, wato ka naɗa mana wani shugaba mai mulki wanda yake za mu riƙa zuwa gare shi ta abin da ya shafe mu. In muka samu haka, za mu yaƙi wajen kasa daga kalma ta Ubangiji. Qala, sai annabin yake da su, hal asaitum, shin kun gani, in kutiba alaikum alqital, har in Allah ya wajabta muku yin yaƙin nan, shin ba ku gani ba, Allah ta kashi ba kai ku je kuma ku yin yaƙin fa? Yanzu gashi kun ce kuna zuwa naɗa muku shugaba, ya zan shi ne zai zama kwaɗe daga komandin ku wajen yaƙi na ɗaga kalma ta Ubangiji. To kada za naɗa muku wannan shugaba kuma ku zo fa abin nan a ce a je ku yi a yaƙin kuma ku zo ku ki. Kalu, sai suka ce wa malana, me ke gare mu, Allah da kashi da ba za mu yaƙi ba fi sabilillah, cikin daga kalma ta Ubangiji, wa qad ukhrijna min diyarina, alhali ga shi an fita mu daga cikin gidajen mu, ga arna suna ta yaƙin mu, sun fidda mu daga cikin gidajen mu, wa abna'ina, suna kakkashe ƴaƴan mu, suna kakkashe abin nan, suna kakkashe mu, su kama ƴaƴan mu zama bayi. Wa qad fa'ala bihim dhalika qawmu Jalut, wato mutanen wani kafiri ana kiransa Jalut, Su ne suka su fada cikin ƙasar musulmi su kakkama su, su kakkashe su, su kama ƴaƴan su zama bayi. Su ne suka zo suka haɗa kai suka ce to muna so a naɗa mana shugaba wani zai riƙa command, zai riƙa mana jagora wajen yaƙi, har muka samu shugaba mu ma za mu je mu yaƙi da kai kalma ta Ubangiji. Sai a'a, kar kuma za mu da muku shugaba ku ci fa. Suka ce me zai hana ba za mu yi ba, alhali ga irin wulaƙanci da yake samu mu. Suka ce ai la mani alana, ba abin da ke hana mu minhu da gare shi. Qala ta'ala, sai Ubangiji da cikin sarki yake falamma kutiba alaihim alqital, lokacin da Allah ya wajabta musu yin yaƙin nan, tawallau anhu, sai suka kai da gaban yin yaki, wajibu ne sai suka ji tsoro, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su. Wa hum alladhina abbaru an-nahara, suna waɗanda suka ƙetare kogi ma Talut, tare da Talut, kama ya ce kamar da za mu ji magana a hankali. Wallahu alimun bi zalimin, Allah wato masani ne game da azzalimi, wato fa mujazihim, Allah zai saka musu. Saboda haka wa sa'ala an-nabiyyu rabbahu, sai annabi ya roƙi ubangijinsa irsalin malikin, wato Allah ya turo ya naɗa musu wani mai mulki. Fa ajabahu, wato abin fa ajabahu, sai Allah ya amsa masa ila irsali Talut, sai ce to ya kai Shamuelu ka tara suka gaya musu cewa ba sun ce suna son haɗa musu shugaba ba, to an naɗa musu Talut. Talut wato shine shugaban su, shine sarkin su, gaya musu haka. Sai ya faru?
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Sai su da suka ce suna so a naɗa musu shugaba ɗin nan da manufansu, sun riga sun zaɓi waɗansu manyan mutane cikin suna son a ce to wa kuke so, ce wani muke so. To kaga shugabanci ba haka yake ba, wanda kuke so ta yi ba shi Allah yake so ba, sai Allah ya zaɓi nashi. Saboda haka ke ganin abin nan wasu mutane suna kuskure, mutum ya zaɓi kanshi shi sarki ne, sannan abin Allah ya bashi sarauta misali aka zaɓe shi ya zan da saraki. To kuma kaga abin nan kuskure ne kuma ya shirya bayan ya mutu ɗansa wane zai gaje shi, bayan ya mutu wane gaje shi. Mulki ko na Allah ne. Sai yi wanda in kaga har an shirya wane zai gaje wane bayan ya mutu har ya gaje shi, to zaɓen ku nan ya dace da zaɓen Allah ne. In bai dace da zaɓen Allah ba, tun da yake mulki ne, Allah na ba da mulki ga wanda yake son ya bashi, sai Allah zai zaɓo wani kuma dole su bi shi ba da zaɓi. Saboda haka a nan sai annabi ya tara su, wa qala lahum nabiyyun, sai annabi ya ce da su inna Allah qad ba'atha lakum at-talut malika. To hakika Allah ya naɗa muku Talut shine sarkin ku duk gaba da Allah ya ce ku bi shi kuma ka biyayya, sunansa Talut. To shi Talut din ma da kuma san shi da lokacin, wato ismuhu sunansa Shawul bin Qais min aulad Binyamin. Wato shi wannan Talut ɗin nan ina daga cikin abin nan sai da ina daga cikin ƴaƴan Binyamin, Binyamin dan Yaquba, wato Binyamin nan kanin Annabi Yusuf ne da suke uwa ɗaya uba ɗaya. To shi Talib nan ina daga cikin zuri'an kanin, ina daga cikin zuri'an Binyamin ɗin nan. Wa lukiba bi Talut, an sa masa laƙabi ana kiransa Talut da tulihi saboda tsawon sa ne, wato mutum ne wanda yake mai tsawo. Sai Allah ya ce to Allah ya naɗa muku Talut shi ne sarkin ku. To sai kuma zuwa ma wanda ya san shi, an ce ba aikin leburanci yake ba wanda ya san shi. Saboda haka da jin cewa Talut suna ta bincike wani ne Talut, wani ne Talut, ta ba leburan nan kuma kullum na yake nan wani lebo da shi haka shi ne a sai suka kama tawaye. Me suka ce?
قالوا أنى يكون له الملك علينا.
Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta ya za a ce wannan shine zai zan sarki gare mu, haka ake ɗaukan sarki? A'a, wannan ba zaɓen Allah ba ne, muna ganin zaɓen kan me yake?
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Sai suka ce wala na haƙu bil mulki wa an mu muka fi dacewan a ce mu adda sarauta ba shi ba, li'annahu laysa min sabbil mamlaka, domin shi ba daga cikin tsotson masu sarauta, wannan nubuwa kuma ba daga cikin tsotson masu annabta. Wato sarauta maksusa da sabbi Yahuda, wato a wannan zuri'ar su, wato Allah ya ɗaukaka Yahuda, wato zuri'an Yahuda su ne masu mulki. Wato kaga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub lokacin da suka taru suna mitin su kashe Yusufa ɗin nan, Ko su sai da shi. Yahuda shi ya ba su shawara, yake kar mu yi haka, ai wannan dan uwanmu ne, dan babanmu ne, ubanmu ɗaya da shi, bai dace ba ce mu kashe shi don muna ganin babanmu ya fi son shi da mu. Abin da ya kamata mu yi, mu ɗauke shi mu jefa shi cikin rijiya. Rijiya na farkon san mutane zango ne da suna ɗiban ruwa su sha in za su wuce. In suka zo ɗiban ruwa, a maimakon su samo ruwa daga cikin rijiya kuma su samo mutum, sai a je a sai da shi a wani. Kaga ba mu kashe shi ba, amma mun raba shi da baban, baban zai ganin shi, tunda zai ganin shi zai dawo ya so mu dole, dama saboda ganin shi yasa ya bai son mu. To kaga shawaran da ya kawo ɗin nan, da wannan dalilin irin wannan shawaran sai Allah ya ɗaukaka shi cikin su. Duk masu mulki cikin su sai tarar zuri'an Yahudan. Da dali, wato kaga an yi karatun da dali ko sai yake wato wanda buwa kuma annabta kuma da siddi lawaya, ina wato kusan lawaya ne bin Yaqub alaihi masalam. Wa Talut lam yakun min ahadi hadaini. To kaga Talut shi ba daga cikin zuri'an lawaya, ballantana a ce shi ya ga zai tashi wato ya gaji annabta. Bai daga cikin zuri'ar Yahuda, ballantana a ce ya tashi gaji, zai tashi gaji mulki. Shi daga cikin zuri'an Bunyamin ne, kaga talaka ne. Zalimin walid Bunyamin wa kana dabbagan, an ce aikin sa ma jima yake yi. Wasu suka ce a ra'ayin a'a mai kiwo ne, kaga ba a san shi ba. Bai daga cikin masu mulki, bai daga cikin masu annabta. Kenan ba malami ba kuma ba mai mulki ba, wani talaka ne mai kiwo ko kuma mai jima. Saboda haka Allah ce shi ya zaɓa a kan. To sai suka ce ya za a ce Talut shine sarki, shine shugaban, walam yuta sa'atan min al-mal, alhali ba da yawan dukiya, ba wani tajiri ba ne. Yasta'inu biha ala iqamati al-mulki, domin mulki a yau ai sai da kuɗi. A ɗauki mulki a ba talaka abin zai ci da kyar, mai jima ko kuma mutum da sai ya yi kiwo sannan a bashi ladan kiwon sa na ini, shanun ma ba nashi ba ne, kuma a ce shine shugaban, bai da wani dukiya, domin gashi mulkin sai da dukiya. Mutumin da yake da mulki yake da dukiya, mulkin sa ai ya fi ƙarfi. Mu muna ganin wannan bai dace ba. Sai kuma yake ne.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Qala an-nabi lahum, sai annabin nan yake da su, inna Allah safahu alaikum, lallai Allah dai ya zaɓe shi a kanku, shine dai sarkin. Wa zadahu basatan fil ilmi, kuma Allah ya ƙara masa yalwa cikin ilimi, wa jismi da kuma kwarjini. Wa kana ala bani Isra'il, sai ya zan ya fi ilimi kuma lokacin. Wa admadun, kuma ya kuma ya fi kyau. Wa attamahum qalban, kuma ya fi su wajen cikan halitta. Da sai da Allah ya ba shi mulkin nan suka fara wannan gadama, kuma Allah ya jiha masa kwarjini. Allah ya sanar da shi abin nan kuma ya ƙara masa. Ka san mai mulki ko kwana biyu ya zauna cikin sarauta na kaga akwai canji. Saboda haka kuma kaga zai tun da can ba san shi ba, kuma Allah ya fidda shi. Ga su da ba shi suke so ba, za a zo kuma riƙa ganin shi na sarkin ga shi can. Sa ga shi kuma mutum ne mai kwarjini, kuma Allah ya ba shi fasahan iya magana. Ko san dama in Allah ya bai mutum sarauta, wato yana ba shi, yana taimakon shi da hikimomi na zama da mutane, sai in ya zan azzalimi sai Allah ya ƙwace hikimansa. An ya tashi magana sai talakawa ba su so. Sai kuma me?
والله يؤتي ملكه من يشاء.
To Allah ya ce ku ne ku ke zaɓen wasu mutane ku ce wani shi zai gaji wani in ya mutu, wani shi zai gaji wani in ya mutu. A wajen Allah ba haka ba ne. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ne ga wanda yake so.
والله واسع عليم.
Wallahu wasi'un alim. Allah mai lawacin falala ya alim kuma masani. Ka ga ma Qur'ani har yanzu Allah yana gwada cewa mulki ina hannunsa ne. Shi ke ba da mulki ga wanda yake so, shi ke ƙwace mulki ga wanda yake so. A sai wanda kuke so ya zama wani abu, in Allah bai ce shi zai zama ba, za ku sha wahala. Har in Allah ya kai wani matsayi kuma wanda ba ku da kashi ba Allah ya kai shi, to yarda da ikon Allah sai ku zauna lafiya. In kuka ce ba mu son shi ga wanda muke so, ga wanda ke so Allah bai yi ya zama ba, abin kuma ikon Allah ne. Sai kuma ne?
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Malam ci gaba da Allah.
تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa qala lahum nabiyuhum, to sai suka ce a Talut suka suna magana da annabinsu.
Suka ce mu muna ganin wannan mulki kai ne ka ba shi, ba zaɓen Allah ba ne. Idan zaɓen Allah ne, muna so ka nuna mana wata alama da za mu gane cewa wannan zaɓen Allah ne. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin sai ce da su, lamma talabu minhu ayatan ala mulki, sannan suka nemi wato wata alama akan su gane cewa mulkin nan Allah ya bashi. Sai ya ce musu inna ayata mulki, hakika abin da ke alamar mulkin sa, abin da zai gwada musu cewa ku gane cewa wannan mulki Allah ya bashi, in kun ce ku yi fada da shi ba za ku iya ba, an ya ce kuma tabutu, wato dukkanin ku fita waje, dukkanin ku fita. Sai to fita gaba ɗaya, kowa ya fita tafi daji, aka bar gari, su masu son mulkin aka fita, a fita bayan gari, aka fito kowa ya je samu wuri ya zauna shi kadai, wannan ya zauna a nan, wannan ya zauna a nan, wannan ya zauna a can. Waɗanda ake sa tsammanin su za su yi mulkin, wato abin nan, waɗanda ake tsammanin in ba wane ba wane ce, to su ne waɗannan, iya to duk su fita waje, ko kuma yan kallo ku fita, ku je ku tsaya, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can, wannan ya zauna a can. Shi ɗalib kuma ya nemi wani wuri can gefe shi ma zai zauna. Allah zai sako akwati daga sama. Akwatin nan, cikin akwatin akwai guntayen allunan attaura na Annabi Musa, akwai rawani na Harun, akwai guntun mannu da salwa wanda ake sauko musu shi daga cikin aljanna suke ci. Akwatin nan ta hamilu kul mala'ika, mala'iku ke riƙe da akwati. Idan akwatin nan zai sauka a gaban kowane ne, to Allah ya gwada muku cewa wannan wanda akwati sauka a gaban shi shine Allah ya nada. In bai sauka a gaban Talutu ba, ya sauka a gaban wani, to ni na ci amana ne a ce wannan shine Allah ya kwashi na baiwa Talut. Ko yanzu da wannan suka ce mun yarda, shikenan ku fita. Aka fita, ga ƴan kallo suna nan, ga kuma kowa ya samu wuri ya zauna, ana so a ga me zai faru na masu abin nan. Saboda haka wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin su ya ce da su inna ayatu mulki, abin da ke alaman mulkin sa, an ya ce kuma tabu shine akwati ya zo muku a sunduk, shine akwati kana fihi suwarul anbiya, ciki akwai hotunan annabawa, anzala kullahu ala Adam, wanda Allah ya saukar da su ga Adam, wastamarra ilayhi, kuma ya ci gaba da zama a gurin sa akwatin nan. Wa galabatuhum amalika, sai amalika suka rinjaye su alaihi akan sa, wa aka du sai suka ƙwace akwatin daga gare su, bi sababi ma waqa minhum min al saboda sun karkace. A sai akwatin nan kuma da yake tare da su, Allah na ba su nasara, da suka karkace sai amalika suka ƙwace akwatin daga wajen su. Me yasa suka ƙwace, aka ƙwace akwatin daga wajen su? Saboda sun lalace, sun kama zina, hatta wato ala qari'atu tariq, har da suka lalace zinan ba sai sun shiga ɗaki suke yi ba, a gefen hanya sai ga mutum na kwanciya da mace, sai dai ka kau da kai. Wa kanu, sun kasance kuwa da yastaftihuna bihi, in da su yaƙi da makiya sukan nemi wato budi ta hanyar wannan akwatin ala aduhun akan makiyansu, wa yuqaddimuna hu fil qital, kuma da su yaƙi sukan gabatar da shi wajen yaƙin nan, wa yaskununa ilayhi, sukan nutsu ga akwatin nan. Allah ya ce fihi sakinatun min rabbikum, cikin akwatin nan akwai natsuwa wato daga wajen Ubangijinku, wato akwai abin da zuciyan ku nutsu. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, kuma akwai dan sauran wani abin da wato family Musa, alu Musa suka bari a samu, shine akwai sandar ta ciki. Wa ali Harun, da kuma mutanen Harun, ay tarakahu, wato sun bar shi kuma gare su. Wa hiya na'al Musa, akwai takalmin Musa ciki, wa asahu, akwai sandansa ciki, wa akwai kuma rawanin Haruna ciki. Wa qasidun min al-mann wa salwa, kuma akwai dan guntun mani da salwa Allah bai kana yanzu alai, wanda yake sauka musu daga shi ko. Sannan kuma akwai karayyan guntuna a taura na Musa ciki. To akwatin nan ta hamilu hul mala'ika, mala'iku ke ɗauke da shi. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin lakum, hakika cikin wannan fa akwai abin da zai sa ku ji tsoron Allah, domin an ce aya, abin da zai sa ka ji tsoron Allah, lakum gare ku, in kuntum mu'minin, in kun kasance ku masu imani ne. To saboda haka fa hamalatul mala'ika, sai mala'iku suka zo da akwatin, kowa ya zauna, kuma ga 'yan kallo maza da mata an haɗu, ga waɗancan waɗanda ake tsammanin su za su samu sarautar nan, in ba wannan ba wannan, in ba wannan ba wannan, ga kuma ɗalib kowa ya samu wuri ya zauna daban. Can sai ga akwati daga sama, 'yan kallo suna abin nan, kaga ya su ji daɗi. Saboda haka fa hamalatul mala'ika, sai mala'iku suka ɗauki wannan akwatin din baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, wa hum yanzuruna ilayhi, suna kallon akwati. Akwati sai ya karkato kamar zai fada kan wani suke so sa kama ta ya zai koce kuwa sai kowa ta hatta wada'atu inda Talut, har mala'iku suka ɗauko akwati suka aje shi a gaban Talut.
Shi kenan kuma sai jiki ya yi sanyi. To wanda ba ka so ya samu nasara, kaga ba za ka yi munna ba, sai ka yi shiru. Ko saboda haka fa aka rubi mulki, sun ce to mun yarda zaɓen Allah ne yanzu kan mun yarda. Kaga sun huta ko ba su huta ba? Sun zauna lafiya. Wata sara ila jihad, sun ce to yanzu abin da za a yi, tun da Allah ya naɗa mana shugaba, mu tafi mu yaƙi, har na sun dame mu. Mu da ƙasan ba mu da zama lafiya, mu bi addinin Allah sun ki, su bi mu su kakkashe mu, su kashe matan mu, su kashe ƴaƴan mu, su kama mu, mu zama bayi. Muna zaune haka, tunda Allah ya naɗa mana shugaba, ba mu zuwa cikin wannan wulaƙanci ba. Gara mu tafi mu je mu yaƙi da su, so mu mutu mu yi shahada. Saboda haka sai suka faktara shababuhum, sai zaɓi samari daga cikin su 70,000, su wajen 70,000. Me kuma ya faru?
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
To falamma fasala Talut bil junud min Baitul Maqdis kenan. Wato yanzu sun gane cewa wannan Talut ɗin nan wato zaɓen Allah ne, saboda haka shine sarkin su. To saboda haka dama an ce wa yuqatilu adu min kulli barrin wa fajirin, wato shugaban ku wadda ɗin nan ya zan shugaba kan ku, in kun tashi yaki za ku yaƙi wato makiya tare da shi. Saboda haka ya jagora za a tafi yaƙi. To ka san sojoji suna buƙatar a yi musu wani irin training, a nuna musu tactics na yaƙi. Saboda haka ga sojojin a gaban sojojin 70,000, yana addressing su, ga abin da ya ce musu. Falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Talut wato suka abin nan suka fita tare da waɗannan wato bataliya na sojoji nashi, wato sun fita lokacin yaƙi, sai aje kuma yana musu magana. Wato yaƙin sun fita, wato akwai zafi lokacin. Saboda haka kun san kuma soja ana masa tarbiyya da cin abinci kaɗan. Soja in ya cika ciki ya ƙoshi, sha ruwan sanyi, na magana yaƙi sai mu bacci kenan. Saboda haka kala sai ya ce inna Allaha mubtaliikum bi naharin. To ina sanar da ku, gashi mun tashi za mu tafi yaƙi da makiya. Makiyan nan Jalut ne, kafiri ne, kafirai ne. Kun ga irin wulakancin da suke mana, sun hana mu yin addini, sun hana mu zama lafiya, su shigo su karkashe mu, su karkashe matan mu, su kama ƴaƴanmu su zama bayi, iyayen mu tafi su kashe su. Za mu je mu yaƙe su kuma insha Allah za mu yi nasara a kan. Amma inda za mu je nan fa akwai ruwa, kun ga kuma gashi ana zafin rana, ga kishin ruwa. In muka je za mu ƙetare, kada wani sha ruwan nan. Wanda ya sha ruwan nan to baya tare da ni, amma wanda bai sha ruwan nan ba shi ko ina tare da ni. Sai in Allahumma sai in abin ya kai gaya yadda mutum ba zai iya wuce bai sha ruwan ba, to ya kan tafi kan fata ɗaya ya sha, ya ba dokin sa ta sha, shikenan. Amma in ya wuce ɗaya to baya tare da ni. Allah zai sa miki tsoro, ba zai iya yaƙi ba. Saboda haka sai ce inna Allah mubtaliikum bi naharin, hakika Ubangiji zai jarraba ku da wani irin korama ruwa, zai jarraba ku ne zahar al-muti' wal ma'asi wal asi, domin ya gane mai masa biyayya, ya gane wanda ba masa biyayya. Wannan ruwan kuwa ina nan ne baina Urdun wa Falastin, tsakanin Urdun da Falastin. Faman shariba minhu, to duk wanda ya sha wani abu daga cikin ruwan nan, falaysa minni, ni kan baya tare da ni, bai mini biyayya ba. Ko wato falaysa min atba'i, baya daga cikin masu bina, almuti'ina, masu mini biyayya. Fa isyanuhu, wato har in ya sha ruwan nan yanzu, wannan ya gwada cewa tun da ya sa mini yanzu, fa isyanuhu fi ma ba'da shad, irin saba mini zai yi bayan shan ruwan yana da tsanani, saboda haka ba zai iya yaki tare da ni ba. Wa man lam yat'am, amma wanda bai ɗanɗani ruwan nan ba, fa innahu minni, shi ka ina tare da ni, na san wannan soja ne sosai na musulmi. Illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi, sai mutumin da ya kamfaci wata 'yar kamfata haka da hannunsa, fastafa biha, ya wadatu da ita, wa lam yazid alaiha, bai kara akan ta ba, fa innahu minni, shi ka yana tare da ni. Fa sharibu minhu, da suka zo sai sojoji suka kama shan ruwa, dama ga cikin ruwa kuma ga zafi. Fa sharibu minhu, kaman kai azumi rana ta faɗi kana jin kishin ruwa, a ka masa ruwa kuma. Fa sharibu minhu, suka sha daga ruwan nan.
Abin nan illa
إلا قليلا منهم.
Illa qalilan minhum, sai kaɗan daga cikin su ne kurin ba su sha ruwan nan ba. Ruwiya annaha, wato ya ruwiya an rawaito annaha kafatkum li sharbihim wa dawabihim, wato idan mutum ya kamfaci kamfata ɗaya haka da tafinsa, sai ya sha ya ba dokinsa kuma ta sha. Na'am. Falamma ja
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
To falamma jawazu, lokacin da suka ƙetare wannan kogin, huwa shi wallazina amanu ma'ahu, da wannan suka yi imani tare da shi, wa hum alladhina kasaru ala al-ghurfa, suna wadanda suka takaita akan tiba da tafi da suka sha, suka ba dokin su kawai ya sha. Kalu, sai suka ce, ai alladhina sharibu, wadanda suka sha ruwan sosai ba kan fata ɗaya ba, sai suka ce la taqata lana yawm bi Jaluta, mu kan yau ba za mu yaki da Jalutu ba, wannan kafiri ya fi ƙarfin mu, da mu je mu halaka ne kawai.
وجنوده.
Wato ba za mu yaki da Jalutu ba da shi da sojojinsa. Sai suka ji tsoro. Me ya faru?
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله.
Qala alladhina yazunnuna, waɗanda suka tabbatar da cewa annahum mulaqullahi, cewa su masu gamuwa da ubangijinsu ne bil ba'th a tashin alkiyama, wa hum alladhina jawazu, su ne waɗanda suka ƙetare wannan ruwan, wasu ba su sha ba, wasu kuma suka ɗibi ɗan kamfata kaɗan daga ciki suka sha, suka ba dokin su ya sha. Me suka ce?
كم من فئة قليلة.
Sai suka ce ai kar ku ji tsoro, kan min fi'atin qalilatin, da yawa da samu ƴar jama'a kaɗan, ba su da yawa.
غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Amma suka tsaya wa gaskiya, galabar fi'atan kasiratan, sai su rinjaye jama'a masu yawa da izinin Allah, da taimakon Ubangiji, wato da izinin Allah.
والله مع الصابرين.
Sai suka ce wallahu ma'a sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, bil auni Allah zai taimake su, wa nasr Allah kuma bil auni wa nasr Allah zai taimake su akan makiya. Na'am.
ولما برزوا لجالوت وجنوده.
To yanzu sun tafi sun kama fada kuma ga rundunar Jalut kafirai, ga kuma waɗannan musulmi. Saboda haka walamma barazu li Jalut wa junudihi, lokacin da suka bayyana liki salimin saboda yaƙi, wato tsakanin, wato abin nan ga Jalut da shi da rundunansa, wata sahu suka yi sahu aka kama yaƙi. Me ya faru?
قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To kamin su fara yaƙi tukun sai suka yi amfani da addu'a, domin addu'a yana aikin da makami bai yi. Ko bai ko ba haka ba? Ina yi. Kun ga mai ke karya arna na addu'a ce.
Insha Allah.
Ko da fadan da aka yi da arnan Biyafara, kuna tsammanin makami ya karya su? Addu'a ce.
Allah ya karya su.
To addu'an nan tana nan, ana karanta Qur'ani, ana yi, ana jan tarbi. Duk wani arni mai fara da musulunci sai Allah ya kare shi.
Allah ya rusa su.
Saboda haka qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji. Kun ga sun fara da addu'a. Ana so duk abin da zaka yi ka fara da addu'a. Addu'a nan sai zama budi, zama haske gare ka. Qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangiji, afrigh alaina sabra, ya Allah ka zuba mana haƙuri, domin wannan aiki in ba da haƙuri ba za mu iya ba. Wa thabbit aqdamana, kuma Allah ka tabbatar da dugadugan mu, wato dugadugan Allah ka ƙarfafa mu, wato ka ƙarfafa zukatan mu alal jihadi, akan wannan jihadi da za mu yi. Wansurna alal qawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan waɗannan mutane kafirai, ka taimake mu akan. Na'am.
فهزموهم بإذن الله.
Suka naka fara yaki, da fara yaki fa hazamu, sai suka karya kafiran nan kuwa bi idnillahi, wato da izinin Ubangiji, da taimakon Allah.
وقتل داود جالوت.
A cikin wannan bataliya na sojojin Talut akwai Annabi Dawud. Shi ma bai san da zama annabi ba, balantana ya samu mulki har a Suleiman. A kun ga sanda mutum abin nan, sanda mutum ke rayuwa haka, wato ba san dan adam kullum tattalin sa ake, ba san abin da zai zama ba, ko ba gaskiya ba. Yanzu ko shugaban kasa ko wani gwamna ko wani babban wani mai mulki, sanda yake yaro ƙarami bai kai ga wannan matsayi ba, ya san zai kai wannan matsayi? Ko wani malami sanda yake wasan kasa da bai zama ba, bai zauna karatu ana gani ba, ya san zai kai wannan matsayi? A ta kun ga mutum kullum tattalin shi ake yi. Saboda haka har in kana da yara ka daina zagin su, shege, dan iska, matsiyaci, Allah ya maka, baka san wanda kake zagi ba. Babban malamin suna kake zagi baka sani ba, Allah zai yi fushi da kai. Ko wani babban mai mulki da Allah zai gwada maka matsayinsa sanda kake zagin, sai ka san wannan ko ka ga zai zama, sai ka faɗi ka ce ranka ya daɗe. Saboda haka abin nan wakatara Dawudu Jalut, sai Annabi Dawuda ya kashe Jalut da majajjawa haka, Ya ga shine komandan arna da majajjawa sai ya jefa ya tafi ya je ya kashe shi. Wa qatala Dawud Jalut, wato sai Dawud ya kashe Jalut. Wato shi Jalut ɗin nan kana jabbaran azima, wani mai tsaurin kai ne wanda yake babba, Kabiru jismi, wato kato ne jiddan ƙwarai. Sai kuma me?
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Annabi Dawud a wajen wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya bashi mulki ala bani Isra'il, akan bani Isra'il, wa hikmata, kuma Allah ya bashi annabta ba da mauti Shamul, bayan mutuwan wannan annabi nasu, wa Talut kuma bayan mutuwan Talut. Kaga ana nan kuma sai Talut ya mutu, sun ci nasara kan arnan nan. Saboda haka an dawo kuma ana kafa daula ta Islama. Wannan annabin ya mutu, wannan sarkin ya mutu. Wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya baiwa Dawud mulki, wa hikmata, kuma ya bashi annabci. Kaga abin da da ta araba ne, wannan ga annabi, ga annabi nan, ga sarki nan, kuma yanzu an tara masa aure guda. Kaga ya zama shugaba mai cikakken iko. Saboda haka wal hikmata, Allah ya bashi annabta ko wannan. To saboda haka sai
وعلمه مما يشاء.
Kuma Allah ya sanar da shi min ma ya shawara daga irin abin da yake so.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To sai Allah ya ce kuma aqaba ala kisa, sai Allah ya yi comment kuma kan wannan kisan din, wa ma tawat alaihi, da irin abin da kisan ta tara. Wa qala, sai ce wala.